والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin tarbiyya a musulunci. Shirin da hukumar gudanarwar Garanti Rediyo Hasken Al'umma take ɗaukar nauyin kamana a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na wannan safiya. Shiri ne da Malama Khadija Muhammad Tayyib take tattauna muhimman batutuwan da suka shafi tarbiyya, musamman dangane da yaranmu. Da fatan kuma masu sauraron mu za ku karu sautin rediyon ku domin jin yadda wannan shiri zai kasance. Wanda a daidai wannan lokaci kuma malamar mata bayyana a ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. Masu sauraro, fatan alkhairi da addu'a alkhairi a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya mana muwafaka da shirya. Allah Ubangiji ya kaddara sauraron ku da zaman da kuka yi saboda ku saurari wannan shiri, wanda ba wani abu yake magana a kai ba face mu gyara abin da muke kai kuma mu saka waɗanda suke ƙasan mu akan alkhairi. Allah isa zaman ku da sauraron ku ya zame muku ibada wanda za a rubuta muku shi a mizanin ku na kyawawan ayyuka. Amin. Kamar yadda shirin yake tafiya, wancan sati idan kuka tuna mun kai gabar da za mu ɗan dakata akan maganar tarbiyya ijtima'iyya. To insha Allah a yau kuma za mu shiga sabon maudu'i. Duk da cewa wannan maudu'i ba sabo ba ne a wurinmu, kusan ma mutane su suka fi ƙarfi a kai a ɓangaren tarbiyya. Da haka bana tunanin za mu kai wani lokaci muna magana, ina magana akan wannan maudu'i, saboda akwai hanyoyin da za a san abin da wannan maudu'i yake karantarwa. Ma'ana akwai hanyoyin, ba wai wannan ba. Wannan maudu'i shine tarbiyya sihiyya ko jasadiyya, wato tarbiyyar lafiya ga yaro, yadda za a raine shi ya zama mai lafiya. Wannan shine maudu'i yake magana. To subhanallahi, ita lafiya, wato ita karan kanta lafiya, matlubatun li ghairiha la li dhatiha. Abin nufi, ita lafiya ana neman ta, ana tattalinta, duk inda za a yi a yi kaffa kaffa kada wata cuta ta illata jiki. Ba don komai ba ake yin haka, ba wai don karan kanta lafiyar ba, ita lafiyar kawai a sami ta shikenan a zauna. Abin da ake so a yi da lafiya saboda a ba Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya sauke wajibansa, shine abin nufi da mutum ya zama lafiyayye. Duk lokacin da mutum ya zama lafiyayye, zai zama cewar abin da zai yi na nagarta wanda ba lafiyayye ba ba zai iya yi ba. Duk lokacin da mutum ya zama lafiyayye, tarbiyyantacce akan alkhairi, morarsa da musulunci zai yi Wasu to sai in Allah subhanahu ta'ala ya taimake su bayan sun yi shekarun furfuran nan, sai kaga kuma sai a koma makaranta. A nan sai a yi ta gwagwagwa, an cika ƙwaƙwalwa da ƙarya. Saboda haka gaskiya sai a dinga kokawa da gaskiya wajen ba za a karɓi gaskiya ba. Ko kuma idan mutum ya karɓa, sai ya dinga amfani da logic ya zama shine sama da shari'a. Kawai in aka gaya masa abin shari'a, sai tunani, sai amfani da logic ɗinsa, sai ci ai bai kamata haka ba. To wannan problem ɗin ake samu. To wasu wanda suke irin masu tsaka-tsaki su ne masu samun ɗan ustaz. Shi kuma ɗan ustaz ba a san wani irin karatu ba, me ya kware wasu a karatun addini, sai a zo a haɗa shi da yara. Yara sun je makaranta sun gaji, yayi ta fama, wani ya fito, wani ya ƙi fitowa. Shi kuma ɗan ustaz da zarar ya ga babban gida ko ya ga mahaifinsu babba ne, yana shayin ya kwaɓe su, yana shayin ya nuna musu zafi. Shi kuma karatu a duk lokacin da ba ba malami iko ba, ba ba shi wuƙa da nama ba, shi kuma ya adalci ba zai yiwu ba. Don haka sai ya zama na cewar wannan da aka dogara da shi kawai malamin da yake zuwa ya ɗan cakulkulinsa, wannan shine wai karatun da suka yi na addini. Mahaifi bai binkita ba, mahaifiya bata binkita ba. Subhanallahi, ba su san me suka koya ba, me suke applying da shi akan a cikin me a cikin rayuwarsu. To wace irin rayuwa ce wannan, yan uwa? Sai zama na cewar mutum ya tashi bai san addininsa ba. To haka ake yin wannan rayuwar. Da kuma waɗanda kawai za su saba wa 'ya'yansu wanda suke ganin makarantu ne masu kyau na neman sana'a. Bayan wannan kuma, subhanallah, sai a je kuma a sa su, su suna fita, ba wai gida ake zuwa ba, su suna fita sai a je a kai su kuma islamiyya. To islamiyya ita ma ba a damuwa da cewar islamiyyar ya take, su wane ne suke koyarwa. Sai ka ga yaran, subhanallahi, da safe in ka ga irin tsarin su za su tafi makaranta, sai ka daɗa waiwayawa ka kalle su. Wanda ya san haƙƙin Allah ya takaici, ya ci ba daɗi, saboda yanayin shigar da suka yi, aka yi wanke su fes fes. Amma irin wa'annan yaran yawancinsu uniform ɗin da za su zo da shi islamiyya, wani lokacin ba maɓalli, wani lokacin a dukunkune yake, wani lokacin wando daban, riga daban. In suna da kamar two set haka, different color, wanda kala ta bambanta, sai kaga an sa wando mai turuwa, riga mara turuwa. Irin wa'annan iyayen idan aka dinga kokawa da su wajen school fees din islamiyya, suna da hali, suna da hali, kuɗin da suke bayarwa a makarantun koyon sana'ar 'ya'yansu sai sun ninka, sun ninka. Amma kuɗin islamiyya an ka dinga kokawa da su, lokaci sai an kora su gida. To yan uwa, a taƙaice yawanci wannan ne kalan yanayin, subhanallah, yanayin yanda muke tafiyar da abubuwan yaranmu. To idan muka duba irin wannan haɗari da muke ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne saboda me? Saboda mu aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma mu yi shi saboda shi, shine ibada. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Haka Allah ya ce, bai halicci mutum ba, bai halicci aljan ba, face su bauta masa. Ba ka iya samun hanyar da za ka bauta masa sai me? Sai ka san shi. To idan kuma ka san shi, lafiya ita za ta taimake ka wajen yadda za ka yi ka sauke wajibanka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka. Ashe idan muka yi nazari, yan uwa, sai muga cewar menene to, subhanallahi, yananinmu idan a waɗannan ɓangarori uku da na faɗa. Wasu wanda za su bar 'ya'yansu ba islamiyya gaba ɗaya, wasu kuma wanda za su kawo a gida a yi musu gashi nan gashi nan, da waɗanda kuma za su fita Ba a kula da islamiyyarsu ba, ba kulawa. Kowanne yana da hatsarinsa. Me za mu ce da Allah idan muka haɗu da Allah akan wannan gaba? Ba mamaki wasu yanzu za su ce, to ai yanzu Allah ya sauƙaƙa abubuwa da yawancin makarantu su ma suna da islamiyoyinsu. Subhanallah, iyaye sai mun yi kiwo, sai mun yi kiwo mun tunana. Kiwon nan da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai mun yi shi. In ba mu san abin da 'ya'yanmu suke ciki ba, to ta yaya za mu tabbatar da cewar mun yi abin da Allah ya ce mu yi ko ba mu yi ba? Sai mun san cewar sai mun binciki aikinmu. Don me idan aka yi karatu ake jarrabawa? Saboda a san karatun da aka yi ya shiga ko bai shiga ba, an fahimta ko ba fahimta ba. Saboda haka yanzu yanayin da muka ɗauki addininmu, sai kuma wata gobara daga kogi ta fito mana. Gobara daga kogi kun san bata da magani. Mecece ita? Sai zamana cewar makarantu na koyon sana'a. Saboda sun gaji da takaicin yara a yi masu Allah, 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 Allah a tashi, kuma sai a wani bayan karatu da aka yi tun safe, sai a zo a creating ɗin wani lesson kuma. Duk na safen da awoyin ba a gane ba, sai kuma sai a creating ɗin wani lesson, extra lesson. To sai ai ta faɗa da iyaye wurin islamiyya. To don haka yanzu sai yawancin makarantu su kuma tunda sun ga abin haka ne, sai suka buɗe islamiyya. Wasu free ma suke ba da islamiyya. Saboda me? Free suke ba da ita saboda su riƙe 'ya'yan damdam. Kuma sannan yanayin zaɓo malaman da ake zaɓuwa suke koyarwa, iyaye ba su san su waye ba. Rayuwar ba za ta iya tafiya a haka ba. To yanzu ta kai ta kawo, subhanallahi, wanda ba musulmi ba, ni da kaina na sani, wanda ba musulmi ba ya buɗe islamiyya a makarantarsa. Ba musulmi ba, ba yaren Hausa ba, ba yaren mai can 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 wani yare. Ya buɗe islamiyya kuma har ya yi signboard ya rubuta maganar islamiyya. To idan muka bar haka, muka bar haka, muka bar haka, menene an jima zai faru ballantana gobe? Shine Annabi alaihi salatu wasalam abin da yake cewa, kafa bil mar'i ithman, ya isa laifi ga mutum, wato laifin ya isa, ayu dayya man yaqut, mutum ya wulakantar, ya tozartar da wanda yake ciyarwa. Malamai suka ce mutum ya ci da ɗansa, ya sha da ɗansa, ya kula da lafiyarsa, ya mai da shi ɗan gata, wala ya hatammu bi imani, amma ba zai kula, ba zai muhimmanta imaninsa ba. Wannan shine musiba da fitinar da muke ciki. Kuna ganin abubuwa daban-daban da suke faruwa a cikinmu. Ni ina mamaki yan uwa, ina son ku taya ni tunanin wannan abun. Sai ne tunani ko da yaushe, sai in ce to kamar yanzu misali, mu dai abin da muka ɗauki ilimin da ake cewa boko, muka laƙaba masa ilimin boko, mu dai abin da muka ɗauke shi ilimin sana'a. Sana'a kuma ka nemi ilimi akan ka koyi wata sana'a, ja'iz halalan a addininmu, ba hana mu ba. To idan yanzu ina mamakin wannan abun, ina tambayar kaina, ina tuhumar kaina, kuma ina tunanin me ma'ana in aka ce yanzu muna ilimin boko don sana'a, sai in ga 'ya'yan da ake ɗaukan su shekara 3 aka kai su makaranta. Sun ce to kenan yanzu tun shekara 3 ya kamata a fara sana'a kenan. Mi tunani yan uwa, ku taya ni tuna wannan. Sun ce to kenan shi tun shekara 3 za su fara sana'ar, a fara training ɗinsu akan sana'a. Yanayin mutane da suke ɗaukan 'ya'yansu shekara 3 ko ƙasa da shekara 3 su kai makaranta, kamar yadda na yi ta bayani a baya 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 can can, kuma kusan ko yaushe ina yi. Shi dai yaron da ka kai shekara 3 Yawanci baka zaɓar wanda kai kaiwa, kawai kai shi kake. Baka san me koyar da shi ba. Lokaci lokaci, wani lokacin sai an yi haɓo tukunna zaka ga mai koyar da shi. An turmutsa shi cikin yara. Subhanallahi, abin da ake balo ƙoƙo daga shekara 3 nan ya yi pre-nursery, nursery 1, 2, duka balo ƙoƙon akan letters ne. Wannan ABC duka balo ƙoƙon nan a kansu ne. Ya iya furta su, ya yi identifying ɗinsu, shi kenan. Sai wasu kuma abubuwa da za a shigo masa da shi, kamar irin health wane ne, social moral wace, duka irin wa'annan abubuwa. Shi kuma yana nan a dabaibaye ne yawanci ake karantarwa. Yaro ɗan shekara 3 ai tai masa dogon turanci, ai tai masa dogon turanci, kansa ya juye. Subhanallahi azim. Wata baiwar Allah ta ce ita tausayin yara take ce duk lokacin da suka fara makaranta tausayin saboda sun gamu da gamansu. To yanzu ni tunanin da nake, a shekara 3 nan za a fara karatu, za a fara neman sana'a. Ni dai na san idan kuma iyaye suka ce mu ba nufin mu kenan ba da muka sa su shekara 3, kawai muna nufin su je su koyo yare, haka wasu iyayen suke cewa, kuma su saba harka da yara. To a cikin dai manufofin kenan. Kuma irin su fara irin at least irin su fara sanin wasu abubuwa irin na karatu. To ni dai na sani a addininmu da na sani da kuma ɗan kaɗan kaɗan da nake ci game da wasu addinai, babu wani addini dai wannan addini kafin mu, ban san cewar akwai addinin da ake tada ibada a karanta ABCD ko kuma za a je aikin hajji a karanta wata formula ta wani abu ta wani karatu. Ina ta tunanin wannan ba a yin irin wannan. To don me mutum ba zai kai ɗansa tun a wannan shekara 3 ko kafin shekara 3 wurin da za a kyautata masa tarbiyyarsa ba? In ya zama na kawai wuri ne wanda kawai shi kenan, sai a lalata kwakwalwar da tunane-tunane da wacece da me, a ruɗa yaro, a takura yaro. Muna tunanin sana'a kenan, tun lokacin muke training ɗinsa ya koyi sana'a tun shekara 3. Ya kamata mu yi tunani tsakaninmu da mahaliccinmu da kuma amsar da za mu bai mahaliccinmu in muka haɗu da shi. Ban hana sa yaro a makaranta ba shekara 3, ni ma ka kamun zan karɓa, amma ina ka kai shi, me zai koya? Shine matsalar. Ina ka kai shi, me zai koya? Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. In aka ce yanzu kamar misali karatun boko karatun sana'a ne iminji, to ita kuma sana'ar me ake yi da ita? Sana'a abin da ake yi da ita shikenan, zan samu idan ina sana'a zan samu halal ɗina, zan ci, zan sha. To abin da ya daɗa dawowa, kun gani abin ya daɗa dawowa, maganar dai kawai akan ci da sha ne. Shikenan iyaye sun haifi yaro, sun kula da lafiyarsa, sun sa shi a makaranta ya koyi me, ya koyi hanyar da zai nemo shi ma abin da zai sha, ya ci ya sha, kuma ya ci ya shayar da 'ya'yansa. Kun ga abin tafiya ake yi kawai, cyclating yake yi kawai. Shikenan iyaye sun yi wannan, ɗa ya yi wannan. To idan an ci abincin duniya, in aka je lahirawa zai ciyar da mutum? In dai har a duniya mutum yana ta fafutukar ya nemi abinci, ashe abincin lahira shine a haƙƙo mutum ya koye shi, ya neme shi. Saboda ita lafiya, abinda malamai suke cewa, wato ita ce ni'ima ta biyu bayan shirya. Muna magana ne akan lafiya, yan uwa, kar ku manta, amma dole mu biyo ta nan saboda yanayin hanyoyin da muke bi Wanda subhanallahi kusan ƙarfinmu ya jirkita akan neman lafiya ne, ba akan yawanci actual abin da Allah subhanahu ta'ala yake cewa ya ce mi ba. To a cikin kiyaye wa yaro lafiyarsa ne, kamar yadda muke faɗa, da shigo da wannan magana, ma'ana kiyaye imani shine farko. Kiyaye imani shine farko kafin kiyaye lafiya. Sannan shi kuma neman sana'a shine mataki na uku, kamar yadda wani likita ya faɗa, Dr. Ahmad Muhammad, malami kuma a jami'a ta Mansura, wanda malam ya sako gudunmawar da suka bashi a littafinsa na tarbiyya. Na farko, yaro a fuskantar da shi ya san Allah. Sannan na biyu, a kare lafiyarsa kada cututtuka su same shi su mai da shi da'if. Sannan na uku, a koya masa hanyoyin da zai samu irin kamar hanyoyin da zai iya zama irin kamar ya amfani da duniyarsa inda ba zai saba wa Allah ba, ma'ana ya samu sana'a mai kyau. Ashe kenan duk lokacin da mutum ya niyya ya ɗauki ɗansa ya kai shi da wannan shekaru, to yi tunanin suwa zan bawa. Ba a ƙi a koya masa ABCD, a koya, amma menene farko, me kwakwalwar take buƙata, kamar yadda nake faɗa a baya. To da haka yana daga cikin yadda iyaye za su kula da 'ya'yansu a lafiyar 'ya'yansu. Kamar yadda na faɗa da farko, ba mu da mushkila akan wannan maudu'in. Yawancin mutane sun san kiwon lafiya, suna sauraro a kafafen rediyo abubuwa daban-daban. Iyaye kuma mata suna zuwa asibiti ana yi musu lectures akan irin waɗannan abubuwa. Da haka ba zan daɗe akan wannan maudu'in ba, sai dai kawai abin da nake so na ƙara wajen kiyaye lafiya. Iyaye ya kamata mu kula da yanayin abin da muke ci muke sha. A yanzu wata irin duniya muka shiga, duniyar fashion, duniyar kawai abin da ake fashion. Da yawa yanzu abinciccikan da muke ci muna bin son zuciyarmu ne, baki ya daɗi ko kuma gayu-gayu, amma me ba za mu san actual me za mu ci ya amfanar da mu ya amfanar da yaranmu ba. Ina tunani ko da yaushe akan ciwar yanzu irin koye-koyen snacks ɗin nan da ake, wannan a ce an buɗe gidan abinci ana koya wannan, me zai hana? Ba wai an ƙi ba a koya, me zai hana kafin a koya mutum abinci a ilmantar da shi amfaninnukan abincin? In aka ce yanzu mun maida snacks kawai abincinmu ko kuma wasu gwane ne gwane ne gwane ne, subhanallahi. Kuma yanayin wannan yanayin yana da hatsari, saboda yanzu 'yan matan yanzu yawanci sun je sun koyi girki. Yawancin girkunan da suka koya international foods ne. To maza aljihunsu ya kai na cefanen irin wa'annan abinciccikan? Tunda yarinya ta je ta koyo abincinta, shiri take, subhanallahi, ina za ta je ta baji wannan hikimar tata? To na ma wani abu ne. Ya kamata mu saita wajen ci da sha abinciccika masu amfani, shine zai taimake mu ya taimaki yaran mu su tashi da lafiya. Kar kuma mu ce yawancin abinciccika masu amfani masu tsada ne sai masu kuɗi. Abinda za mu tunana, akwai na masu kuɗi, akwai abubuwa masu amfani wanda suke da tsada, kuma cikin rahmar Allah akwai masu amfanin wanda suke da sauƙi. Saboda haka in mun san amfanin su sai mu bibiye su, mu sai iya na aljihunmu, wanda kuma yake da hali ya sai iya na ƙarfinsa. Sannan bayan wannan, yana daga cikin yadda mutane za su kiyaye lafiyarsu da ta yaransu, kada a sabar wa yaro mutum ya ci abinci ya ƙoshi sai ya nishi. Hatsari ne wannan, hatsari ne wanda yake janyo, subhanallahi, rashin lafiya, mutum ya tashi wani iri. Iyaye wajibinsu su saita wa yaransu cin abinci. Kai yaro ya zama mai cin abinci, cin abinci irin mara misali. Kuma lalle iyaye su saita lokutan cin abinci, kai ya zama ciwon da zarar yaro ya ji yunwa, ma'ana ba kaman Cin abinci a tsari sau uku. Wasu ma ba sa iya cin abinci sau uku saboda lafiyarsu, sai dai su ci wani abu wanda zai mai musu wannan abincin. Yaro yaro ne, wani lokaci ba zai iya yadda da abu sau uku ba. To kada a irin tarbiyyantar da shi duk lokacin da zai ci abinci a ce sai ya ƙoshi. Wannan hatsari ne. Ina nufin kamar a ce yanzu da safe ya ƙoshi, shikenan kafin a gama abinci rana yana buƙatar abinci, shi ma sai a ce sai ya ƙoshi. Da rana an gama abinci sai a ce sai ya ƙoshi, da yamma haka. To wannan zai illata da shi kuma ya tasar da shi akan ɗabi'a wacce take bata da kyau. Amma kamar misali tun da yaro ne, in ya ci abinci da safe, kamar kafin a gama abinci rana ya buƙaci wani abu, sai a ɗan bashi abin da zai ɗan sa a bakinsa kafin ya samu abinci na rana. Amma a ce kowane zama da ya sai ya ƙoshi, to illa ne. Kuma iyaye su dinga kiyayewa wajen tsarin shi ma abincin. Kamar zaka ga wasu iyaye, ‘ya'yansu idan suka shiga makaranta, to sai kaga subhanallahi kusan kullum abinci kala ɗaya suke musu. Kamar misali masu soya kwai, sai a ɗibi lokaci kullum kwai ne a cikin food flask ɗin yara, lunch box ɗinsu. Soyayyen kwai. Idan kuma masu soya chips ne, kullum chips ne a cikin lunch box ɗinsu. To irin wannan subhanallah, idan haka na faɗa, ya kamata iyaye mu san menene amfanin nukan abinci da kuma menene alakar wannan abinci da wannan abinci, meye kuma dangantakarsa da amfaninsa a jikinmu. In ya zama haka ne a ce kullum yaro sai ya ci kwai, kullum gida sai an ci kwai, zai zo ya illa. Saboda haka sai a dinga me, sai a dinga varieties. Yau idan aka yi wannan, gobe a yi wannan, yau idan aka yi wannan, gobe a yi wannan. In ma babu halin, to ya kamata a daidai gwargwadon halinka sai ka iya canja irin wannan na ƙarfin naka. Saboda mu guji abubuwa waɗanda za su illatar da lafiyarmu. A musulunci dukkanin abin da mutum zai cutar da jikinsa haramun ne, saboda jikin ba nasa ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi, kuma Allah subhanahu wata'ala yana son mi, yana son bawa ya tattalin lafiyarsa saboda ya samu hanyar da zai sauke wajibansa da ya ɗora masa. Bayan wannan hanyoyin da yara za su yi lafiya ko su masa zama sun ƙarfafa, hanyoyin wasa, hanyoyin motsa jiki. Wajibi iyaye su taimaki 'ya'yansu ta yaya za su yi wasa. Wannan kuma na yi magana a baya daban-daban. To sai kuma mu sani, in kana son yaron ka yi wasa, sai ka duba da suwa zai wasa. Ana buƙatar yaro a tabbatar iyayensa yana wasan motsa jiki, saboda shi ne zai ƙarfafi gaɓoɓinsa, shi ne zai ba wa ƙwaƙwalwarsa lafiya da kuma yi tunani mai kyau. Amma ko da yaushe yaro a rufe a rufe, a matse a matse, a takure, to zai zama ya samu mushkila ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ƙarfinsa, ta ɓangaren ƙwaƙwalwarsa. Don haka haƙƙi ne na makaranta su ma su fitarwa da yara wuraren wasa, su yi wasa, su yi nishaɗi a wannan shekaru da ake fara sa mutum makaranta har zuwa su yi primary. Kowane mataki akwai matakin da ake buƙatar yaro ya yi wasa, yi nishaɗi. To in ka duba kuma yanayin karatunmu, subhanallah, matse 'ya'yan ake, matse su ake a aji, a ta ɗura musu abubuwa saboda a ce makaranta mai kyau ce. Kuma yanayin abubuwan nan ma subhanallahi ba ma wurin wasan. Da haka sai mu taimaki Allah subhanahu wata'ala, mu nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala akan yadda za mu sauke haƙƙin bayi da suke kanmu da kuma haƙƙin 'ya'yanmu. Amma wasa yana da matuƙar muhimmanci, wasa irin na motsa jiki daban-daban. Iyaye sai su taimaki 'ya'yansu a gida. Idan mutum yana da yalwar wuri, yara a barsu su dinga sakewa suna yin wasa. Wasa kuma sannan sai dai iyaye, wajibi iyaye su sa ido. Kamar yadda kullum nake cewa 'yan uwa, kiwon nan sai mutum yayi.
A kowane irin motsi na ɗanka sai ya zama cewa ne, sai ya zama cewar kana kiwo, kana lura, kana kulawa. A wasan su a dinga dubawa, kada wani ya jiwa wani ciwo, kada a yi wasan hauka. Kuma yana da kyau ma irin a kokkoya musu yanayin yadda za su ya zama cewar insha Allah sun samu lafiya, sun samu ƙarfi. Sannan bayan wannan, yana da kyau mahaifiya ta gane lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ta ta haihu, akwai nasihar wani likita, Dr. Ahmad Sitin, malamai ne kuma likitoci ne, wato malamai ne a jami'a, kuma likitoci ne na yara, suka ba da gudunmawarsu, suka yi rubutu a littattafan tarbiyya. A cikin abin da mahaifiya za ta kula lokacin da aka haifi yaro, kada a dinga sa shi a wuri mai zafi, mai tsananin zafi ko mai tsananin sanyi. Ya zama baina baina za a dinga saka yara. Sannan kuma akwai wata mu'amala da muke da ita lokacin da aka haifi yara, kamar idan lokacin zafi ne, yawanci iyaye suna da ka'ari da mu yananinmu, sai ka ga wani lokaci yaro ma an cire masa riga sai ya ce zafi yake ji. Likitoci suna cewa yaro a ɗabi'arsa, yanayin yadda ya saba zama a ciki a lokacin da ya fito, ma'ana farko-farkon kwanakinsa, bai san maganar irin wannan yanayin zafi ba. Saboda haka fitar da shi irin a wannan irin nuna masa gata, a cire masa riga ko kuma a yi ta kwara masa ruwa, zai iya illatar da lafiyarsa. Da haka ko da yaro ya zo a lokacin da ake lokacin zafi, to a tabbatar da cewar ana saka masa kaya ba na lokacin zafi ba, saboda shi ɗabi'arsa bata saba da irin wannan ɗabi'a tamu ba. Sannan kuma malam yake an likita yake cewa kada ya zama na cewar da zarar an ji yaro ya kuka, da zarar an ji yaro ya kuka shikenan sai a shayar da shi. Kada mahaifiya ta yi wannan. Kuma kada a dinga jijjiga yaro ko a ɗauke shi a lokacin da yaro yake kuka. Kenan mahaifiya ta zauna ta yi tunani, ta lura me ya damu ɗanta. Kada ya zama cewa da yaro ya yi kuka an ɗauke shi, an jijjiga shi, an ba shi abinci. Kar mahaifiya ta yi wannan. Ta lura me ya saka shi kukan da farko. Sannan kuma mahaifiya ta kula duk lokacin da ta haifi yaronta, kada ta sabar masa da kwanciya da hannun hagu. Likitan yake cewa abin da yake mafi a'ala ya zama yaro an saba masa da kwanciya da hannun dama, idan kuma ya gaji ko kwanciya da cikinsa. To wannan sai mu ɗauke shi kamar goyo kenan. Saboda mu kwanciya a musulunci a da ciki ba tamu bace. Annabi alaihi salatu wassalam, Abu Zar yake cewa akwai lokacin da ya kwanta da cikinsa, ma'ana ya rubda ciki kenan. Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ya gan shi, saboda hatsarin kwanciyar, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya shure shi da kafarsa. Farakadani bi rijlihi, sai ya shure shi, ya zungure shi da kafarsa. Sannan ya ce masa, ya Jundub, ma'ana Abu Zar, ya ce inna ma hadhihi daja'atu ahlin nar, irin wannan kwanciyar yan wuta ce, wannan kwanciyar kwanciyar yan wuta ne. Saboda haka goyon yaro ko kuma a sa shi a ɓangaren sa na dama a sabon masa da wannan. In kuma ya gaji za a iya sa shi a ɓangaren hagu, amma ya zama ɗabi'arsa kwanciya da ɓangaren dama. Kuma mahaifiya ta lura kata da dinga shayar da ɗanta lokacin da take kwance, saboda zai iya haddasa masa kamar ciwon kunne. A cikin nasihar da ya bayar, yanayin wanka da ake yi, ɗabi'ar mu ce da aka haifi yaro sai masa wankan safe, sai a yi masa wankan yamma. To subhanallah, wannan yadda muke ɗauka tsafta ce, su kuma likitoci abin da suke ɗauka ba tsafta ba ce. Yaro zai iya samun mushkila wajen saka shi a ruwa. Don haka idan wasu kuma masu hikima ma wanda suke jin shawarar likitoci, 'ya'yansu za su kwana ɗaya biyu ba su yi musu wanka ba, sai a goge su. In kuma za a yi wankan, to ya zama na ciwar a lokacin da rana ta fito kuma aka rufe ko ina, kuma a yi musu wanka da ruwa da ya dace.
Amma yana nan saka yaro da safe da yamma a ruwa yana ja masa mishkila. A cikin nasiha saka da a dinga barin yara a jiki, ma'ana aka samu su pampers ko napkin, kada a bar su a jiki. Yawanci kasalar yanzu iyaye muna da wannan kasalar. Wata subhanallah tana da wadatar da komai, amma ba za ta iya canja wa yaro pampers ba, ba za ta iya canja wa yaro napkin ba. To barinsa a jiki zai ja masa mushkila, kada a bar shi a wannan a jiki. Daga nasiharsa, a duk lokacin da yaro ya samu wata mushkila, kamar idan bai da lafiya kenan, kada a dinga ɗauka ana kai wa likita da bai ƙware ba. A samu likitan yara ƙwararre, a kai yaro a duba shi, a bashi abin da ya dace da shi, saboda kai wa kowa zai iya jawo yaro mishkila wajen yanayin maganin da za a bashi. Sannan yana da kyau ga mahaifiya wacce rayuwarta take so ta tsara ta mai kyau, ya zama kowace mahaifiya at least iya ƙarfinta tana da ɗan wani chemist a gidanta. Kamar me kenan? Magunguna da muke da su a na musulunci, ya zama mahaifiya kada ta rabu da irin zamzam, kada ta rabu da zaitun, habbatu sauda, dukka irin magungunan nan tana da su. Akwai abubuwa da ake da su, na riga na sani, alhamdulillah. Masu sauraro ko da yaushe suna sauraron amfanin wa'annan magunguna. Wasu kuma suna da littattafai da suke karantawa game da wa'annan magunguna. Kar mutum ya zama yayi abu da karan kansa, amma yana da kyau wa'annan abubuwan suna kusa da mahaifiya. Duk wani abu wanda yake mai fa'ida ya zama ciwon mahaifiya tana da shi. Abu da ya taso irin tasowa irin da zarar abu ya taso mutum zai iya amfani da shi, musamman zamzam. Zamzam magani ne. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ma'u zamzam liman sharibala, wato matsayin ruwan zamzam da duk niyyar da mutum ya sha shi zai masa amfani. Da zarar yaran ta ba sa jin daɗi, ta ɗan ɗebo musu ɗan kaɗan, ta ce ku yi niyya, ma'ana ku sha da niyyar Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da ku dukkanin abin da yake damun ku. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce. Yan uwa, ko da yaushe ina shawartar ku a yayin da kuke tarbiyyantar da yaranku, a ko da yaushe ku dinga gabatar musu da Annabi alaihi salatu wassalam. A ce haka Allah ya ce, haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, za su tashi ba su da wani sama da haka. Rashin gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam a al'amura, a aiki, a komai, a maganganu, shi ya ja mana musibar da muke ciki. Musulmai ba su san daraja Annabi alaihi salatu wasalam ba, har a iya faɗar wata magana a kansa. Rashin gabatar da shi, in dai shi ne a gaba, to da izinin Allah aka raini yaro akan haka, to da ikon Allah yaro zai tashi da cikakken imani, zai kasance duk wani abu da zai yi shi da karan kansa ya san ciwar bauta Allah zai. Wa ya nuna masa wannan bauta? Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka wannan shine ɗan kaɗan abin da nake ganin za mu ɗan tattauna da ku. Alhamdulillah, wannan kowa ba shi da mushkilan ɓangaren kiwon lafiya, shi muka fi ƙarfi. Fatima ta shirya ta haɗa da ku na gami muka fahimta.
وجعلنا للمتقين إماما.
Masu sauraro, idan yanzu wasu kuska riski wannan shiri namu na tarbiyya a musulunci, suna jin sa ne daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, mita 94.7 akan zango na FM, tare da Malama Khadija Muhammad Tayyib. Kamar yadda aka saba irin wannan lokaci, malama takan sahalewa mai sauraro shigowa cikin shirin namu kai tsaye domin tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske akan maudu'an da ta gama tattaunawa domin ta ji me aka fahimta. Za ku nemi mu akan 07044440947 ko 09098993131. Da fatan idan an kira mu, idan da rediyo a kusa, za a rage karar sautin ta. Salamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Kairat ce.
To Malama Kairat, ga ki a cikin shirin tarbiyya. To ta kwaso kuma layin nata ya katse. 09098993131. Salamu alaikum. Na'am, ki rage sautin rediyon da ke kusa da ke. To masu sauraro, kamar yadda muka ɗan ja hankali, muna ƙara roƙonku don Allah duk wanda zai kira ya kasance ya rage ƙarar sautin rediyonsa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Fatima daga Kura.
To Malama Fatima, ga ki a cikin shirin tarbiyya, me zaki ce?
So mu dai sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi da wannan shirin da malama take mana.
To amin ya Allah, da akwai tambaya? To Fatima, muna godiya da fatan alkhairi. 07044440947, 09098993131. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Aminu ya kawo Toro.
To Malam Aminu, ga ka cikin shirin tarbiyya.
To malama, ne mata fata alheri.
Tana godiya.
Muna da tambaya. Kamar yaro dan wata 8 haka zuwa shekara 1. Kamar wannan yanayi da muke ciki na damuna.
Na'am.
Wani lokaci ya kamata wani ta rinƙa masa wanka haka?
To malama, kin ji wannan tambaya.
To masha Allah. Subhanallah, ni ba likita bace.
Na'am.
Dama na kama ganganin likita ne.
Haka.
To amma kaman tun da dama yadda daktan ya ce daga lokacin haihuwa, ai ka kin ga dan wata 8 zai zama cewar ba ma dan wata 8 ba, ko mutum babba ne a lokacin da aka yi ruwa, in dai ba da wani ruwa mai ɗumi ba. Kuma
Akan dan so a jinkirta wanka a lokacin saboda gudun samun sanyi.
Saboda mushkilan irin kamar sanyin damuna ya fi kama yara akan sanyi haka.
Haka. To salamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke tare? To sai dai ba ma jin ka sosai, da za ka matsa daga gurin hayaniya.
Ina wa malama ta ƙoƙari. Amma abin da ke son ga malama game da gurin yin na sa kana idan za a je makaranta. Wallahi malama, ni shi gudu ne domin akwai yaran wallahi in kai ga su suka fuskanta a sai 'yan mata ne za su je makaranta, amma wallahi ba su taɓa so a ɗin su gani ba.
Ba su yi me ba?
Ba a jin magana sosai.
Duk inda suka sa, wallahi na gaya muku, in mutum ya ɗan kan ina lillahi ina ilaihi raji'un.
Na'am.
Allah ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji kuma ya sa mun ake yi suna ji. Allah kuma ya sa waɗannan nasiha da ake yi, Allah Ubangiji ya sa su ji. Amma wallahi bala'i ya kai bala'i.
Wallahi ya kai.
Wani abun al'amari.
Wallahi ya
kai. Makaranta tare da yaran. In za su je makarantar islamiyya idan suka sa hijabi har, amma wallahi idan suka fito makarantar nan sai ta ne wata ainihin makarantar boko. Wallahi in ka shi wallahi tallahi sai abu duk inda mutum yana da imani wallahi sai ya yi kuka.
To muna godiya.
Subhanallah. Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi.
To malama, kin fahimci abin da yake korafi a kai?
Magana tana ta kakkatsewa amma na fahimta. Ai ni ma cutar da take tare da ni kenan. Subhanallahi, abin da yake magana yanayin yadda yara suke shiga a lokacin da za su tafi makaranta ta safe. To daban, a kuma lokacin da za su tafi islamiyya daban.
To makarantar bokon da yake magana, sai na ji kamar yana magana akan yanayin uniform ɗin da ake ɗinkawa. So makarantar mai skirt ce, sai ce idan in suka za su iya ɗaga kafar su, skirt ɗin zai iya yagewa saboda tsananin tighten da ya yi.
To subhanallahi, irin wannan shine abin da ya kamata iyaye mai tunanin me za mu ci wa da mahalicinmu.
Na'am.
A ɗazu ne maganar yanzu dabarun da wasu daga cikin makarantu suke. Idan suna makarantar safe, ma'ana ta boko, za su buɗe islamiyya.
Haka.
Wannan shi yake tafiya kamar da safe ba yanayin ba yanda yaro zai zo da sutura wacce musulunci yake so. Amma da yamma kuma islamiyya su sai su saka hijabi.
Na'am.
Wannan an gwara tunanin yara. Ba za su fahimci alkhairi ba, za su fahimci haka mutum ake buƙatar ya zama. Ma'ana akwai yanayin da zai iya wancan abun, akwai yanayin da zai iya wancan.
Na'am.
Saboda haka wajibi Iyaye da Allah subhanahu ta'ala ya dora musu nauyin wannan abun, su haƙƙin yake a kansu. Kullum ina faɗa, duk lokacin da kake so ka saka yaranka a makaranta, ka yadda da makaranta, to idan ya zama na cewar kuma akwai abin da ya ci karo da dokar Allah, kai ne mai biya.
Haka.
Saboda haka za ka iya samun wasu daga cikin iyayen yara, ku je ku zauna da masu makaranta, to mu ga abin da muke buƙatar yaran mu su yi. Muna son karatun ku, amma shigar su ba masu saboda ta ci karo da addinin mu.
Kuma malama, kasancewar ma za ki ga da yawa daga su directors ɗin, kamar mamallakan makarantu masu zaman kansu, ai ba 'yan asalin jihar nan ba ne.
Na'am.
So idan iyaye 'yan asalin jihar nan suka nuna su suke saka 'ya'yansu, so idan suka nuna ga abin da suke so, kamar da akwai yiwuwar su masu makarantun tunda dai kuɗi suka zo nema kawai.
Da gudu ma, ai da gudu Fatima. Ai ni na sani ko ma ba 'yan asalin ƙasar ko 'yan asalin nan, da mai makaranta ya rasa ɗalibi ɗaya gwanda ya sabo so 70.
Haka.
Wanda ya saɓi Allah so 70 da ya rasa ɗalibi ɗaya, da yawa daga cikin masu makarantu. Saboda haka haƙƙin iyaye ne da suka san Allah ya ɗora a kansu su je su samu masu makarantu, ‘'ya'yanmu ba za su yi wannan shiga ba, amma muna son makarantar ku. Shikenan, an gama maganar.
Na'am.
Sai ku ceto wasu iyayen ma da ba za su iya wannan fighting ɗin ba.
Haka.
Amma magana malam magana ce ta kuka matuƙa da gaske. Allah ya rufa asiri.
To bari mu je ga mai kira na gaba daga dai nan Guarantee Radio cikin shirin tarbiyya a musulunci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To Fatima tare da malama, a daidai wannan lokaci ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
To muna godiya.
To kai tsaye sunana Sadi mai katin waya, kuma ina kiran waya daga nan Uwar Buket Gama Kwanan Takari.
To tafi ga maganar ka kai tsaye.
To alhamdulillah, gaskiya na ji maudu'in da aka ɗauko musamman a wannan safiya shine a wajibi ne iyaye su gane cewa a lokacin da suke tafiya safiya ko wani abubuwa da ya kamata a ce su fahimta, kamar yadda malama ta faɗa shine za a ga cewa.
To Malam Sadi ya kwaso jawabi kuma gashi layin ya yi masa kutse. Da fatan in an samu dama sai a ƙara tara. Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Na'am, a gurguje da wa muke tare?
Na'am, Allah ya saka malama da alkhairi, Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai.
To amin ya rabu.
To akwai gaba ta kamar yanayi na kwanciya na bacci da ɓangaren dama kenan. Ko shakka babu dama wannan abin yana faruwa ne asali a kula ba, kuma kulawar tun farko shine zai sa dore, dan mafi yawan lokuta yara idan sun saba kuda wani zai tilasta musu ma a cikin yan uwa su yi dago sai kiga sun ki. Lallai ko shakka babu a jaddada cewa damun ta yin abu abu ne mai kyau ga dukkanin al'ummar musulmi, tunda mun ji hakan ta yana kayatar da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
To mu ne da godiya, kuma kai ne mai kira na ƙarshe saboda yanayi na lokaci, malama.
To subhanallahi, masu sauraro, game da maganar shigan nan, abin da iyaye za su daɗa tunanawa. Mutanen fa da suke koyar da 'ya'yansu suna nan fa suna jiran 'ya'yansu su yi kwalliya su matse jikinsu su zo su kalle su. Ba ma kishin wannan. Akwai yarinyar da ta faɗa min, yarinya ce lokacin tana JS, ita bata san ma'anar haka ba. Yarinya yar fara masha Allah, uncle ɗinta ta yi laifi, a cikin punishing ɗin da zai mata ya ce kawai ta tsira masa ido ta kallonsa, ta kai wani lokaci kawai kar ta tsira masa ido. Ta so take faɗa ba ta san ma'anar me ba, wannan wani irin fasikanci ne. To irin wannan fa da yawa yana faruwa, uncle ba kuɗinsa ba komai ba komai a cikinsa, ya zo ya ta kallon 'ya'yan mutane sun matse jikinsu. Masu makaranta ba sa kishi, iyaye ba sa kishi. Allah subhanahu wa ta'ala don haka ya zare albarkar karatun, sai a shekara da shekaru ana karatu, amma a jarrabawa ba wacce za ta iya rubuta jarrabawar da za ta ci. Iyaye, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu gyara, Allah ya yafe mana. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.